بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. بعد أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana ci gaba da wannan tafsiri namu da muke yi a wannan masallaci namu na tunawa da Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Ibrahim, a nan cikin garin Kano Fage. A yau 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1440, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, 2022 da miladiyya. A wannan karatu mu na huɗu a wannan majalisi namu na tafsiri, wanda muke cikin suratul Taha, wanda jiya idan ba mu manta ba mun tsaya a aya ta 122. Yau kuma da izinin Allah za mu tashi aya ta 123, inda Ubangiji Madaukakin Sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اهبطا منها جميعا، بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Na'am. Allah Madaukakin Sarki ya ci gaba da bamu labarin Annabi Adam da Nana Hawa, kamar yadda muka karanta a jiya ayoyin da suka gabata. Allah Madaukakin Sarki ya ba mu labarin yadda Shaitan ya sanya wa Annabi Adam shakku har ya ci bishiyar da Allah Madaukakin Sarki ya hane shi ya ci. Wannan ya bayu da cewa suturar da take kare al'aurarsu shi da matarsa da baki ɗaya ta fita daga jikinsa. Wanda Allah ya ba mu labari ya rinka neman ganyen bishiyoyi a gidan aljanna domin ya kare al'aurarsu. Har Allah ya ba mu labarin cewa ya gafarta ma Annabi Adam dangane da laifin da ya yi, yayin da ya faɗa mana kalmomin da Annabi Adam ya yi amfani da su ya nemi tuba ga Ubangiji Madaukakin Sarki, kuma ya yafe mishi. Sannan ya zaɓe shi a matsayin annabi bayan wannan laifin da ya aikata. To sai Allah ya ci ƙala, Ubangiji Madaukakin Sarki ya ci gaba da cewa, ihbita minha jami'a, ku sauka ku biyu da kai da matarka, ku bar daga aljanna jami'an da baki ɗaya. Ba'dukum li ba'd, shashin ku yana mai Adawa da gaba da shashi. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, kuma yayin da wani shiriya, wata shiriya ta zo daga gare ni, ta zo muku daga gare ni, faman ittaba hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala ya dhillu, ba zai ɓace ba a duniya, wala yashqa, ko ba zai sha wahala ba. Wa man a'rada an dhikri, wanda ya kauda kai, ya bar ambatuna, ya bar shiriyar da na turo, fa inna lahu ma'ishatan danka, lallai yana tare da rayuwa wanda take ta kunci sannan a duniya, sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar tashin alkiyama zan tashi shi yana makaho. Kala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, lima hashartani a'ma, dan me ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, alhali ni na kasance ina gani a duniya. Kala, sai Allah ya ce da shi, kadhalika atatka aya, kamar haka ne kai ma lokacin da ayoyin mu suka zo maka, fanasita, ka manta da su, wa kadhalika yawma tunsa, to haka kai ma yau an manta da kai. Allah madaukakin sarki a nan yana ba mu labari yadda annabi Adam da Hawwa da Iblis ya sauko da su gabaki ɗayansu daga gidan aljanna, kamar yadda muka karanta a surorin baya. A wani waje ƙala biqa ana, sai Allah ya ce ku sauko. A wani waje ƙala biqu, ku sauko da sigar jam, wato da Iblis da annabi Adam da Nana Hawwa, Allah madaukakin sarki ya fito da su daga cikin aljanna, sannan kuma ya sauko da su a ban ƙasa, domin ƙasa nan ne Allah ya kaddara ya zamto rayuwar ɗan adam da. Sannan Allah madaukakin sarki ya game zance da annabi Adam da Hawwa da zuriyarsa gabaki ɗaya, da kuma Iblis da zuriyarsa gabaki ɗaya. Ya ce ba'dukum li ba'din, shashin ku na adawa da shashi. Ɓangaren zuriyar annabi Adam da mutanensa da ɓangaren Iblis da zuriyarsa za su zamto abokan gaba, abokan adawa da junansu. Ko kuma wasu suka fassara ba'dukum li ba'din adu, kun ga zuriyar annabi Adam shashi da shashi za ku zama abokan ƙiyayya wajen nema, wajen ƙoƙarin rayuwa, wajen ƙoƙarin kowa sai ya fice kowa, wajen ƙoƙarin sai na samu abin da wani bai samu, ko dan me wani ya samu kaza ni ban samu, sai ku ta kafa ƙiyayya a tsakanin. Wato dai in ma dai ya zama ba'dukum li ba'din adu, shashin ku da shashi su zama abokan gabar juna a tsakanin ɗan adam da junansu, ko kuma ya haɗe gaba ɗaya akwai adawa mai ƙarfi a tsakanin ‘ya'yan annabi Adam da kuma shaiɗan da zuriyarsa. Shi yasa malaman tafsiri suka fassara wannan tafsirin kala, kuma dukkan zai iya ɗauko, domin akwai adawa mai tsanani tsakanin shaiɗan da zuriyarsa da kuma annabi Adam da zuriyarsa, kamar yadda akwai adawa a tsakanin zuriyar Adam su ya kansu shashin mutane akwai adawa da junansu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, a yayin da na aiko da wani manzo, na saukar da littafi, na aiko da manzanni da bayanai, to fa man ittaba'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, fala yadhillu wala yashqa, ai ba zai bata ba ko ba zai sha wahala. Shi yasa Ibn Abbas ya ce la yadhillu fi dunya wala yashqa fil akhirah, ai ba zai bata ba a duniya kuma ba zai sha wahala ba, ba zai shiga cikin narko ba a.
A lahira. Shine duk wanda ya bi abinda Allah madaukakin sarki ya aiko na manzanni, to ba zai zama ɓatacce ba, halakakke a duniya, ko ba zai zama wanda zai ɗanɗana azaba ranar tashin alƙiyama. Sai Allah ya ce wa man a'rada an zikri, wanda ya kauda kai kamar yadda muka faɗa gabar al'amari, ya kauda kai gabarin zikiri. Wasu malamai suka ce ai wanda ya saba ma umarni na, ya saba ma abin da na saukarwa manzo na, ya kauda kai, ya manta kamar ba a yi sauko da wani abu, ya riƙi wata shari'a saɓanin abin da manzon ya zo, ko kuma wanda ya kauda kai ga barin addini na, da karanta littafi, da aiki da abin da ya zo a cikin littafi, bai bi shari'ar da na zo da ita ba, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, lallai na gare shi zai haɗu da rayuwa ta kunci, domin dankan rayuwar kunci fi duniya, a duniya. Fala tumanina lahu wala shiraha li sadri. Ibnu Kathir ya ce zaka same shi babu nutsuwa a gare shi, saboda ya bar Allah. Wanda ya saki hanyar Allah, ya saki addini, to Allah ba zai taɓa nutsuwar da shi ba, kuma ba zai taɓa buɗe ƙirjinsa ba ya iya fahimta al'amura, ya zauna cikin farin ciki da nishaɗi, farin cikin da nishaɗin da yake bulbula, yake bubbuga a cikin kogon zuciya, wanda zai rinka jin sanyin rai da daɗin rayuwa da jin ba abin da yake damunsa. Bal sadruhu dayyiq haraj li dalali. Yace a'a, sai zaman to kirjinsa a kuntace, kullum cikin damuwa dangane da ɓatan. Ko da kuwa Ibnu Kasir ya ce wa in tana'ama zahiru, ko da a zahiri za ka gani cikin ni'ima, yani labisa ma sha, ya sanya abin da yake so na tufafi, wa akala ma sha, ya so duk abin da yake so ya ci, yana da ikon ya saya ya ci, wa sakana haifu sha, kuma duk inda ya zauna ya ga dama zai sayi gida da kalar gidan a kowace tsadar unguwa ya zauna. To duk da wannan yana cikin wannan kunci, saboda me? Yace fa inna qalbahu ma lam yufdih ila al-yaqin wal huda fa huwa fi qalaqin wa hiratin wa shakk. Yace domin zuciyarsa matuƙar bai kuɓuta ba ya samu yaƙini, matuƙar bai da wannan yaƙini ko bai da wannan shiriya, to zai zauna cikin damuwa da firgici da shakka, ko ba zai wuce ba. Kullum shakka da kokwanto da jin kuncin rayuwa yana ƙaruwa a rayuwarsa. Ibn Kasir ya ce wannan shine abin da Allah yake nufi da dan fa inna lahu ma'ishatan dhanka, zai rayu rayuwa ta kunci, domin Allah madaukakin sarki zai saukar da kunci a cikin zuciyarsa. Wasu suka karanta fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ma'ana lalle Allah madaukakin sarki ya sanya ga duk wanda ya bi shiriyarsa, ya yi riko da addininsa, zai rayu a duniya rayuwa ta jin daɗi, shi ne ta kwanciyar hankali. Za ka gan shi babu damuwa a cikin zuciyarsa, babu wahalar da kansa, kamar yadda Allah madaukakin sarki a wurin yake cewa duk wanda ya imani ya yi aiki na ƙwarai, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, lalle za mu rayar da shi rayuwa wanda take kyakkyawa. Ashe asalin jin daɗi da kwanciyar hankali yana ɓuɓɓuga ne da bin Allah da riƙo da addini. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ala bi zikrillahi tatma'innu. Da ambatan Allah ne zuciya take nutsuwa. Idan bawa yana so ya samu sakina, ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa a rayuwarsa, to iyakar ƙoƙarinsa ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya ya dage kan shari'a. To idan yayi wannan, sai Allah madaukakin sarki ya azurta shi da wannan kwanciyar hankali, ko da kuwa bai da ko sisi, ko da baya da kuɗi a aljihunsa, Amma zai kwanta ya bacci lami lafiya, ya tashi lami lafiya, ya rinka jin ba wata damuwa da take damunsa. Duk abin da ya samu ya ci, in ya rasa ya ci gaba da azumi, in ya kai baya ganin wani kalan a rayuwarsa. To Allah yake sa wannan kwanciyar hankali. Sannan kuma Allah ya sanya duk wanda ya saba shiriyarsa, ya kau da kai daga addininsa, ya yi rayuwar ko kula, rayuwar daga duniya sai Kaduna, baya tunanin akwai lokacin da za a tsayar da shi a tambaye shi abin da ya aikata. To wannan a rayuwar duniya zai rayuwa cikin kunci da wahala da nauye-nauye. Za ka ga abubuwa da dama a duniya na wahalhalu suna samun sa, kuma a lahira tsananin azabar za ta fi wannan, da tsananin kunci da tsananin bala'i zai same shi. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ranar tashin alƙiyama za mu tashi shi yana makaho. Yana makaho, wasu suka ce zai tashe shi komai a lahira baya gani sai jahannama, kamar yadda Ikrama ya ce nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ranar tashin alƙiyama makabtar da za ta same shi zai iya ganin wutar jahannama kawai, amma in ya kalli komi ya kalla a filin tashin alƙiyama baya ganin shi, yana makaho. Kawai abin da Allah zai sa ya gani shine ranar tashin alƙiyama shine wutar jahannama, kamar yadda Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa wa ma'awahum. Ranar tashin alƙiyama za mu tashe su akan fuskokinsu upside down. Maimakon ya tafiya akan kafarsa, to fuskarsa zai kafa yana jan, kuma yana makaho, yana kurma, suna beba, makomarsu ita ce wutar jahannama. To wannan abun ya ɗanɗani dalilin da aka yi mar haka, sai Allah madaukakin sarki yake ba mu labari wanda zai zo ya tambaya dan me aka tashe ni makaho. Sai Allah sai ba mu labari ya ce rabbi lima hashartani a'ma. Sai ce ya Ubangiji, dan me ka tashe ni makaho? Wa qad kuntu basira, alhali a duniya ina gani. Da aka yi anan na zama makaho bayan a duniya ina gani? Ƙala, sai Allah ya ce kazalika, ai kwatankwacin aikin da kai shi aka yi ma. Domin me? A duniya a takka ayatuna kana ayoyin mu su juma sai ka manta da su, ma'ana ka kau da kai, ka bar aiki da su, ba ka ma kalle su ba, ba ka san ma akwai dokoki, akwai umarni, akwai hani ba ma ka sani ba. Ruwanka a lissafinka babu menene shari'a ta ce, menene shari'a ta ce. A lissafinka babu haram, babu halal. Duk abin da ya zo ma a zuciyarka ko ya ɗarsa kana so, shi kake aikatawa. Ba ruwanka Allah ya yarda aikata abu ko bai yarda ba. Duk abin da ya zo bakin ka shi kake furtawa. Ba ruwanka da Allah ya yarda a furta irin wannan magana ko bai yarda a furta ba. Kana rayuwa sakakkiyar rayuwar da babu lissafi, kana yin abin da ka ga dama. Wa kadhalika, Allah ya ce to wannan ne ya bayu zuwa al-yawma, a wannan ranar ta lahira, tunsa, kai ma an manta, an barka cikin makabta, an barka cikin azaba wutar jahannam. Wannan aljaza'u min jinsil amal, sakamako an mishi sakamako da irin aikin. Kamar yadda a duniya ka rayu kur, ba ruwanka da wani karatun addini da sanin dokokin Allah, inda ma karanta ayoyin Allah da tafsiri da fiqh da hadisi yayi kai ba ba ruwanka a cikin mu'amalar ka ne Allah ya ce. To haka anan aka zo aka manta, kamar yadda ka juya ka gabanta ka ƙi aikata abin da ya dace, to haka yau za mu mu'amalance ka da mu'amala mun manta da kai. Ba mun manta da kai ba bi ma'ana mun ƙyale ka ba mu san da kai ba, a'a, Tozartar da kai, mun wulaƙanta ka, ka tashi makaho kana fagauniya, za ka wata faɗa cikin wutar jahannama. Wato ba mu kula da kai ba yadda za mu baka wata shiriya ta gari, ko yadda za mu yi ma wani abin kirki wanda zai taimake ka, ba mu ma wannan. Shi yasa a wani waje ya ce fal yawma nansahu kama nasu liqa'a yawmihim. Ranar lahira za mu manta da su kamar yadda suka manta haɗuwar da mu ta wannan rana. Duk wanda ya manta haɗuwa da Allah, me ya manta haɗuwa da Allah? Saboda ba ka aikin abin da yake nuna kana tunanin a cikin zuciyarka akwai ranar da zubai ban ƙwarya, akwai ranar da za a auna ka, a auna ayyukanka, ka zo da bayanin me kai. Ba ka tunanin akwai wannan. Kaga ka manta rayuwarka kawai kake ta duniya, duk abin da ya zo ka aikata, duk abin da ya faɗo ka faɗa, duk inda kwaramniya take a yi da kai, duk inda cuwa-cuwa take da inda kai, duk inda samu yake a samu, Allah ya yarda a samu ta wannan hanyar ko bai yarda ba, duk abin da ya kama ka yi, haka ke ta aikata rayuwa. Shi yasa sai Ubangiji madaukakin sarki ya mu'amalance ka da irin wannan mu'amala. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa kazalika, haka nan kuma najzi man asrafa, za mu sakan yawa duk wanda ya mummunan aiki, ya wuce gona da iri, walam yu'min bi ayati rabbi, ko da ya imani da ayoyin ubangijinsa. Sai Allah ya ce wala azabul akhirah, lallai azabar ranar tashin alkiyama ashaddu, ta fi tsanani, wa abqa, kuma ta fi dawwama, domin ita ba ta ƙare. Allah madaukakin sarki a nan ya ba mu labari cewa irin wanda wancan ya manta da ayoyin Allah, ya yi rayuwarsa ta duniya babu kulawa, babu sanin umarni da hannu, ya yi abin da yake so, ya wataya, ya sakankance, ya fantama, ya kula, ya yi abin da yake so a rayuwarsa. Muka tashi shi ranar tashin alkiyama, mun wulaƙanta shi, mun manta da shi, makaman da zai ja da kansa ya faɗa cikin wutar jahannama. To haka kuma irin wannan sakamakon da irinsa muke sakan yawa duk wanda yake shirka, duk wanda yake aikata mummunan abu, duk wanda yake faɗawa ya dubu-dubu a cikin son zuciyarsa da sha'awarsa. To haka muke sakan ya mushi da irin wannan. Duk wanda ya ƙaryata ayoyin mu a duniya, to haka muke sakan ya mushi. A duniya ya yi rayuwar kunci, a lahira ya yi rayuwar musiba da bala'i. Wannan abun biyu sai ya same shi. Ko da kuwa ka gaji cikin motoci, cikin gidaje, cikin fantamawa, yana yawo a five star hotel, yana yawon duniya hutawa, in ka gan shi kawai za ka gan shi ne a cikin kaya da yake hutawa. A zahiri ne za ka ga kamar yana hutawa, amma yana cikin kunci da tashin hankali. Domin babu kunci da tashin hankalin da ya wuce baka san ma ba wai menene ƙarshen. Duk wanda yake rayuwa bai san ma ba wai daga ƙarshe in na mutu me za a yi, ba ya da wani hope, za ka gani cikin damuwa. Shi yasa wannan damuwar tashi ta rashin sanin makoma ita take sa ma ya aikata komai. Ya ga cewa in bai samu kuɗi ma ba gara ya mutu, gara ya ɗau koken a kama shi, gara ya shiga kidnapping, gara ya zama ɓarawo, gara ya zama ɗan fashi, gara ya zama, saboda bai da wata manufa a rayuwarsa. Wannan ƙuncin da bala'in da yake zuciyarsa shi ya tura shi yana neman jin daɗi, kuma sai ƙara faɗawa ramin da masifarsa ta fi dama yana zaune haka. Domin da zarar ya shiga wannan kuma sai shiga cikin bala'in da wannan a duniya ne. Sai Allah ya ce duk wannan bala'in da yake gani da duk wannan azabar da zai rayu a cikin ta, wala azabul akhirati ashad.
Lallai azabar lahira ta fi tsanani. Duk abin da ka ga bawa ya ɗanɗana da shi a duniya bai komai ba. Duk wannan abubuwan da ake ciki, cikin jin daɗi ake, cikin kwanciyar hankali. In talauci ya ma yawa, ba komai ba ne. In rashi ya ma, zafin ranar da kake gani ba komai ba ce. Duk wani wahala da zaka lissafa ta a matsayin ta cika wahala a duniya, to a lahira ba ta kai a ƙirga ba. Domin da za ka dawo da ita cikinta a tserar da kai daga azabar lahira, to da za ka gana a aljanna kake. Duk irin masifa, ko da ko za ka tashi baka da ko sisi, ko da za ka kai azumi na koko da kosai ya gagare ka. Domin can duk abin da za a gara nan, in koko da kosai ya gagare ka, za ka yi farau. Wataƙila ko kokon ka samu an sha an bari ka zuba ruwa ka kora, sai ka ji sanyi cikin zuciyarka, kuma sai ka ce alhamdulillah. Duk rashi ko kwaki ka samu ka tura. To can bala'in abincin ma shi kansa zanko ce. Kusoshi ne aka tafasa su da wuta, take kwankwaɗa su da ƙayoyi wanda suke soye fuska aka gabato su, ruwan ma haka yake wanda suke fito da 'ya'yan ciki. In yunwa ta yi yunwa, in aka baka azabar, to haka azabar take a ciki. Naka can kwata-kwata babu sauƙi. Shi yasa Allah ya ce a sharru sannan wa abqa. Azabar duniya duk yadda ka kai kana azaba, akwai lokacin da ake sarara. Wani in masifa ta yi masifa, bala'i ya masifa, sai ka samu wata matsala da ka samu jin daɗi. Amma bacci ya kwashe ka, sai ka manta ma da yunwar da kake ciki, sai ka manta da bala'in da kake ciki, da rashi da aka ba da bala'i. Amma wani lokaci a ɗan kaɗa ma ka samu wani abu da za ka ce alhamdulillah. To amma ita azabar lahira siryan ce take tafiya, ba ta raguwa ko ba ta ƙarewa, ta fi tsananin zafi kuma dawwama ake a cikin ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa, lokacin da wanda suka yi la'ana a junansu, duk lokacin da za su zo su yi la'ana ta biyar, wata ita ce final, yake tsayar da mutum sai ya ce mishi inna azabar duniya ahwanu min azabil akhirah. Ce kada da wannan ɗan azabar da za a ma bulala ko a kashe ka, ka yi zina ko a yi ma wani abu. Wannan azabar ita ce mafi sauƙi akan azabar. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Domin mu tabbatar da cewa azabar lahira ita ce azabar da tafi tsanani kuma ita ce dawwammamiyar azaba. Allah ka kare mu daga ita. Allah ka tsare mu daga azabar duniya da ta lahira. Allah ka yalwata mana a duniya da lahira. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki bayan ya faɗi wannan sai ya juya yana yi wa Qurayshawa wanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana wadda take ta hankali, wanda yake bai kamata a matsayin su ba, wanda suka ga al'amura da ya kasance ga al'ummatan da suka wuce na baya. To ya kamata su hankalta su gane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya. Sai ce afalam yahdi lahum, shin yanzu ba zai shiryar da su ba, Ba za su sani ba su gane? Kam ahlakna qablahum min al-qurun, da yawa nawa nawa mutanen da muka halaka, jama'ar da muka halakar kafin su daga ƙarnonin da suka wuce, yamshuna fi masakin, wanda da yawa daga cikin waɗannan wanda muka halakar ɗin suna wucewa, suna bi ta gidajen su. Inna fi zalika la ayatin, lalle a cikin wannan akwai alama ga ma'abota hankali wanda za su hankalta su bi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalmar nan ba da ta rigaya daga wajen Ubangiji, da kana bil wallahi da tabbat sai azaba ta same su, sai mun halakar da su suma kamar yadda waɗancan suka halaka. Wal ajalun wa ajalun musamma, ko mun kayyade lokaci, ba dan kalmar nan da ta gabata ba da ƙayyadaddar da iyakantaccen lokacin da muka sanar muka ambata. Da ka fasbir ala ma yaquluna, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri akan duk abin da suke faɗa. Wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da gode wa Ubangiji qabla tulu'i shams, kafin rana ta fito, wa qabla ghurubiha, kuma kafin ta faɗi, wa min ana illayli, da lokutan dare, fasabbih, shi ma kai tasbihi ga Ubangijinka, wa atrafan nahari, da kuma gefen yammaci, da Allah ka tarba, domin ka samu yarda Allah da wannan aiki. A nan Allah madaukakin sarki, kamar yadda na faɗa, yake istifham, sai fara da tambaya ta tozartarwa, tambaya ta ƙwanƙwasa zuciya, ta kafa hujja. Sai ce afalam yahdi lahum, shin yanzu ba zai zamanto ba abin shiriya, ba zai zamanto ba alama da za su gane su shiryu in suka ga kam ahlakna qablahum min al-qurun, jama'a nawa muka halakar na karnoni daban-daban kafin su, kuma yamshuna fi masakin, suna tafiya a gidajen su. Allah madaukakin sarki yana cewa Qurayshawa ya kamata a ce sun fahimci, sun shiryu, sun faɗaku, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a hanyar su ta zuwa kasuwancin su da suke tafiya, za su ga gidaddaji da mazaunai na al'ummatai da yawa wanda aka halakar. Su kansu suna wuce, su wuce mutanen annabi, jama'a su ga su nan sun zama kufai, suna wuce samudawa a hanya, suna wuce ashabul hijr, suna wuce adawa, duk gabaki ɗinsu suna wuce. In sun zo wajen ma, a sunna tun kafin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, gudu ake a wuce wajen, saboda ana tunanin cewa kan musibar da hukuma ta shafe ka. Duk ba sun san da wannan, kuma sun an ba su labari waɗannan an aiko annabawa, annabawansu suka ƙaryata annabawan, suka ƙi bin su, sakamakon su aka halakar da garin su. Yau ga kufansu nan, ga su nan ba a shuka a wajen, ba a komai a wajen, ɗan adam bai isa ya rayuwa. In ka zo wucewa ma sai ka fita da gudu dan kan bala'i ya same ka. Amma kuma sai kuka dawo garin ku, kuna da wannan labara, kuna da wannan kissa, kun je kun gano wajen da idanun kun wuce ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su uku ba, wajen ficewar ku da dawowa. Kuma sai manzo ya tashi daga cikin ku yake muku gargaɗi, ya ce ni ma an aiko ni kamar yadda aka aiko waɗancan, yanzu wannan bai isa ku shirya ba. Wannan shine dalilin abin da Allah madaukakin sarki yake buga kafiran wancan lokacin. Kuma irin wannan misali zai bugu akan kowa ko akan mu. Irin yadda muke ganin mutane suke mutuwa, yau muke tare da wannan ya tafi, yau muke tare da wannan ya tafi. Yadda kake ganin yadda mutane suke tsufa ko ba su mutu ba, kana kallon mutum babanka in ya kai wani marhala sai dai ka bar shi a gida. Yadda al'amura suke ƙarewa, kake ganin waɗanda suka fantama, suka bijire wa Allah, da ƙarshen rayuwarsu wataƙila kuɗin ya ƙare, sun shiga cikin masifa.
Wanda suka ɗebi kuɗin mutane, wanda suka yi mulki, suka yi abin da suka ga dama a mulki, yanzu sun zama abin tausayi. Wannan ya isa mutum shi yayin da wannan damar ta same shi shiga taitayinsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake buga musu su ma misali. Shi yasa ya ce inna fi zalika, a cikin wannan al'amari, wanda yake ganin irin wannan, yake ganin haka yana faruwa, ai la ayati, ya ishe mar aya, ba sai an zo an ma wa'azi ba. Ya isa kan kanka ka hankalta ka gane, eh, tsarin fita da gamawa lafiya da zaman lafiya shine in bi Allah, in bi abin da shari'ar Allah ta yi. Amma wa yake wannan tunani? Sai Allah ya ce li ulil, ga mutanen da suke da hankali, domin ashabul uqulus salima, waɗanda suke da hankali kubutacce, tataccen hankali, to su suke fahimtar wannan, wanda hankalin zai hana su aikata mummunan abu, hankali mai amfani kenan, to su suke irin wannan hankali. Sai Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika. Ko sallallahu alaihi wasallam, su ma waɗannan da ba mu halakar da su ba, bai bi musu ba irin abin da muka yi wa annabi Nuhu, ba mu musu ba irin abin da muka wa Samuda da Adawa. Ba wai gagarar mu suka yi ba, ba wai dan sun fi ƙarfin a musu haka ba, komai ba ne ba su. Kawai kalmar ubangijin da ne ta riga muka ce kai al'ummar ka muka aiko ka, duk yadda suka ƙaryata ba za mu halakar da su ba da baki da irin yadda muka yi wa al'ummatan da suka gabata. Wannan alƙawarin da muka yi ita ce kalmar da ta gabata. Da ba mu yi wannan kalmar ba, wasu ma ba su kai sun kawo ba, tuni su ma za a tafiyar da su. Adawa ma da Samudawa, wanda Allah ya ce lam yukhlaq mithluha fil bilad, Allah a duk duniya bai a kowane gari bai halicci irin su ba, su ma aka tashe su daga aiki. Ai su ma abin da ya hana a halakar da su sabaqat kalimatu rabbika wa ajalun musamma, domin ma'qufun ala kalim, sai ka karanta cewa yadda fasara za ta fito, walaula kalimatu sabaqat min rabbika wa ajalun musamma, ba dan da kana da ba dan waccan kalmar da muka faɗa ba za mu halakar ba. Wannan kalmar da muka yi alkawari cewa sai mun jirkintar da azabar wannan al'umma, ita sai a lahira za a azabtar da ita, a halakar da ita gabaki ɗaya. Da kana iqabu dhunubihim izaba, da hukubar zunubinsu sun cancanta ya tabbata a kansu, domin duk abin da waɗancan suka yi su ma yanzu sun aikata. Ai da ya lazimce su, ba zai taɓa rabuwa da su da kowane hali ba. Ajalin musamman, akwai ajalin da muka ambata, shine ranar tashin alƙiyama. Shi yasa malamai suka ce meye wa ajalin musamman? Inda dai mun riga mun fahimci walaula kalimatu sabaqat min rabbika, kalimatu sabaqat ɗin nan, kalmar da ta gudana, Allah ya alƙawari ba zai halakar da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci ɗaya gabaki ɗaya a rana a lokaci ɗaya don wata sabo da suka yi. To me wa ajalun musamman? Shi yasa wasu suka ce wa ajalun musamman da kuma wani ajali da muka ƙayyade shine ranar tashin alƙiyama. Wasu suka ce yau Badar, da ranar Badar. Duk da haka ba a musu hukuma ba, suna abin da suka ga dama. Za ka yi hijira ka tafi Madina, za a zo yaƙin Badar, waɗannan manya-manyan su Abu Lahab, su Abu Jahal, su Uquba, su wane ne, su Walid, gabaki ɗayan su wannan ashraf ɗin za a musu kisan gilla a filin Badar. Shi ne da ka wa ajalin musamman. Wannan akwai lokacin da aka ajiye musu, wanda tun kafin daman yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cewa nan wajen faɗuwar wani, a nan wani zai faɗi, a nan wani zai faɗi, a nan wani zai faɗi. Kuma Allah ya musu wulaƙantacciyar mutuwa, irin su Abu Jahal da suke ganin sun fi kowa bayi suka kai su ƙasa. Ba yadda za su yi, waɗanda suke gani ba komai komai ba ne ba, bayi ne wulaƙantattu, ba su kai ashara, ba su kai ɗaukakar su ba, to su suka kai su ƙasa. Shi yasa malamai suka ce wa ajalin musamman yau Badar. Amma da yawa daga cikin malaman tafsiri abin da suka tafi akan cewa ranar tashin alƙiyama. Domin ranar Allah madaukakin sarki zai azabtar da duk wanda yake ganin ruwa ta sha.
Wanda yake ganin duk taɓargazar da nake ba abu komai ba. Ko a yanzu yana ganin cewa duk wannan cuwa-cuwar da makircin da nake, Allah ya ara mana kara shekara 30, mu muke kullawa, mu muke sunci, mu muke yi, mu muke cewa mu za mu zauna meeting, waye zai zama next president a masu takarar gwamnan kaza, suwa suwa za a ba, a ba wani mara kunya, wani ba zai bi maslaha ba, wa za a kai waje kaza, EFCC, ICPC, parastatal na NNPC, wa za a ba? A akwai jarin a wajen, to akwai, ya kamata a nemo wani, eh, wani aka bashi domin za mu iya man magana ba wani. Wa za a ba shugaban yan sanda? Wa za a ba sojoji? Wa za a ba SS? Wa za a ba kaza? Wasu na nan suna ta kukkulla, su suke ta tukawa da sun hararo ko appointment ɗin da aka rubuta sunanka kai ne shugaban wani, in suka hango sai su fara taɓa waya, buga wancan janar waya, wa koma permanent secretary, koma minista, koma president, koma governor, koma wancan, waɗannan dai yan kutu kwilan, sai a yi buga waya. Da an buga ɗaya biyu, domin suna da yawa. In kai a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, wane kana faɗa da shi, to kana shiri da wancan. To su kuma a haɗe suke gabaki ɗaya. In ni na san in na ma magana za ka ce lala abokin faɗa na ne, to ni na san ai akwai wanda shi ya yi ka, sai in buga ma. To kai za ka wa wani magana, bai kamata a yi kaza ba, sai a buga, sai a ce wa. Shi yasa sai ka shi yasa ƙasar tamu gabaki ɗaya ta a ɗaure take kam. In yau ina faɗa da wannan general wanda ya gama mulki tun 1970 ko 80 ko wani abu, ina faɗa da wannan former president ɗin, to amma wane da wane kuma iyayen gidana ne. To in abu ya zo ana so wane nan da nake faɗa da shi su ake so ya juya ne, to shi ya san ba zai yiwu ba, don wataƙila akwai wani abu. To su kuma gabaki ɗayansu a haɗe suke, sai wa wancan ɗin, sai wancan ya bugo mu, sai a saita ni, sai a buga ma a ce kakka da mu mishi magana kaza za a kanka da kawai. To shi kenan, sai kusa shi kenan. Kuma su a wajen su ba ruwansu da Kirista, ba ruwansu da musulunci, musulminsu da Kirista ba ruwansu da shi, ɗan arewansu da ɗan kudunsu, inyamurinsu da mai rabarsu, bahaushensu da bafulataninsu, ba ruwansu ba su. Wannan duk baya aiki a wajen su. Mu ne nan wanda yake aiki a samu ta kashe kashe muna ta faɗa, amma su wallahi wannan baya aiki. Babban amininsa za ka zama Kirista ne a wani waje a zaune, babban amininsa wataƙila inyamuri ne ko bai kuma yana bahaushe, kuma shi ne yake kulla ƙofa da shi. Duk abin da ya faɗa mashi shi zai yi, shi ma duk abin da ya faɗa mashi shi zai yi. Mu ne nan a ƙasa aka maida mu jakai, muke ta faɗa don bambancin addini ko bambancin yare ko bambancin ƙabila, saboda sun san tumakai ne mafi yawa. Amma su ƙarya ne, a haɗe suke. Ko kuma sun ce ba a haɗe suke ba, su zo su faɗa. Ya ka duk irin waɗannan ababe akwai lokaci. Mutum ya yi abin da ya ga dama, an ba shi rana ya da duk yadda ya dama haka za a ci. Duk yadda ya shan rana ce sai kai shanya yadda kake so. Menene duk wannan ka gama faɗa, amma akwai lokacin da Allah ya ƙayyade ƙarshen ka, ko kana raye ko ka mutu. Kuma sai ka yi da na sani da damar da kai amfani da ita ka cutar da bayan Allah, ka kulla tsiya. Maimakon Allah ya baka iko ka kulla jama'a alkhairi da zai taimake su ka samu lada, amma kai amfani da wannan damar ka kulla mutane masifa. To akwai ranar da za ka yi bayani. Sai Allah ya ci gaba da cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam, fasbir ala ma yaqulun. Kai haƙuri akan duk abin da suke cewa kai sahirun kazzab. Sun ce mai sihiri ne maka, sun ce boka ne, sun ce allama bashar, wani mutum ne yake koyawa, sun ce shi aljani ne da kai. Duk da irin waɗannan ababen da suka yi ta zargin manzo sallallahu alaihi wasallam, to kai haƙuri da ƙaryata ka da kan wanda ya dame ka, kai ya hana ka yin gaba, kai ya hana ka yin baya. Kawai wasabbih bihamdi rabbika, ka zama mutalabbisa kowane lokaci, ka cakuɗi cikin godewa Allah. Wasu ka ce wasabbih bihamdi rabbika, ka zamanto wajen yin salloli guda biyar kamar yadda aka faɗe su a ayoyin gaba. In ma dai mu ɗauka Allah madaukakin sarki da ya ce fasabbih bihamdi wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da godewar Ubangijinka. Mu ɗauke shi a haƙiƙarsa, Na faɗar subhanallah, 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 ka tsakance kana ta gode, kana ta tasbihi da Allah. Ko mu ɗauka tunda sallah ana kiranta da tasbihi, duk wani abu na rukuni a cikin sallah, Alƙur'ani yana ta'abiri da sallar da baki ɗaya. A wani waje cewa Qur'an al-fajr, ya kira ta da karatu Qur'ani, kuma salatul fajr. Farka'u ma'ar raki'in, ya kira ta da ruku'u, sallah ce. Wa qumu lillahi sajidin, duk irin waɗannan ababe qaniti duk ya faɗa, duk yana kiransu da sallah. To sai suka ce a ɗauke shi a matsayin wasabbih bihamdi rabbika, shine ka tsayar da sallolin nan kamar yadda ya faɗa. Sai ce qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta fito. Wannan ishara ce zuwa sallar asuba, kafin rana ta fito. Wa qabla ghurubiha, kafin ta faɗi. Wannan ishara ce zuwa sallar asar. Wa min ana illayl, ana abinda ake nufi da ana shine as-sa'a. Wa min sa'atil layl, domin wal muradu bil ana shine as-sa'a. Fasabbih, shi ma kai sallah. Sai aka ce wannan ita ce sallar magariba da sallar isha'i, ko sallar isha'i wasu ka ce al'ataba wanda ake kiranta sallar isha'i. To fasabbih ai fasalli, kai sallah. Wa atrafan nahari, kuma kai sallah a gefen rana. Gefen rana shine wasu ka ce al-maghrib wa zuhur. Az-zuhur, sallar azhar tana ƙarshen tsakiyar rana na farko, shine sallar azhar, ƙarshen tsakiyar rana. To kai wannan. Sannan kuma ita sallar magariba sai zaman ƙarshen ƙarshen rana ita sallar. Sai aka ce ka riƙe waɗannan salloli, ka yi sallah salloli guda biyar ga baki ɗayansu. Wannan ishara ce wa qabla ghurubiha, kamar yadda muka faɗa kafin sallar la'asar. Kaga an sa sallar asuba, an sa azhar, an sa la'asar, an sa magariba, an sa isha'i. Duk gaba ɗaya wannan sallolin ka sallace su. Da Allah ka tara, domin da aikata wannan Allah zai yarda da kai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani waje, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangiji madaukakin sarki zai ta baka, zai ta baka har sai ka yarda. Shi yasa anan sai ce la'allaka tarda. Ai kai sallah din, kai subhanallahi ɗin nan, kai duk abin da ka faɗa. Shi yasa a wata qira'a la'allaka turda, ay yartadika rabbuk, da sannu Ubangijinka zai yarda da kai matakar kai wannan. Shi yasa aka rawaito hadisi ingantacce, Manzala sallallahu alaihi wasallam yace, yaqulu Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yace, ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna. Fa yaquluna labbaika rabbana wa sa'alaika, amsawanka ya Ubangiji. Fa yaqulu hal raditum, shin kun yarda da abin da na ba ku? Fa yaqulu rabbana wa ma lana la narda. Sai aljanna su, ya Ubangiji, bai gare mu da ba za mu yarda ba. Wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqi, ka ba mu abin da baka ba wani a cikin halittunka ba. Fa yaqul, sai Allah ya ce, inni u'tikum afdala min dhalik, zan fi ba ku abin da yafi wannan, yafi wannan falala. Fa yaqulu wa ayyi shay'in afdal min dhalik? Sai yan aljanna su ce, su yi mamaki, daman a menene yafi wannan? Daɗin da suka gani a aljanna da ni'ima shi ne suke ganin ba abin da za a ce har akwai abin da ya fita. Fa yaqul, sai Allah ya ce, ai uhillu alaykum ridwan, yanzu yarda ta ta tabbata a kan, fala asfatu alaykum ba'da abada, bayan nan ba zan taɓa fushi da ku ba har a wani hadisi Manzo sallallahu alaihi wasallam yace abinda Allah ya ce, ya ahlal janna inna lakum inda Allah maw'idan yuridu an yujziyakum. Ya ku yan aljanna, Allah ya ce Allah yana da wani alƙawari da ya muku Yanzu yana so ya cika muku alƙawarin. Fa yaquluna wa ma huwa, sai aljanna su ce wani irin alƙawari ne? Alam yubayyid wujuhana, shin bai sa fuskar mu ba ta zama fara, tana haske, tana ƙyalƙyali da muka tashi daga kabari a ranar tashin alƙiyama? Yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Liman haka ba wa yuthqil mawazinana, ko bai nauyana mizanin mu ba? Wa yuzahzihna anin nar, bai kuɓutar da mu daga wuta ba? Wa yudkhilna aljanna, bai shigar da mu aljanna ba? Ai alƙawarin da ya mana ya ƙare. Wannan alƙawarin duk an cika su, kuma wani alƙawari ne? Yukshafu hijab fa yanzuruna, sai Allah ya yi hijab sai a ga Allah. Fa wallahi ma a'tahum khairan min an-nadar. Sai manzo Allah ce wallahi ba a ba su wani alkhairi ba fiye da fice ganin Allah da za su yi subhanahu wa ta'ala. Wa hiya ziyada, ita ce a suratul Yunus Allah yake cewa lil ladina amanu husna wa ziyada, shine az-ziyada. Waɗanda suka yi kyauta, suka yi aiki na da husna, suna da aljanna wa ziyada, kuma suna da ƙari. To wannan shine ziyada shiga Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya ni'imta mu da ganinsa ranar tashin alƙiyama. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka taimake mu da taimakon. Akwai neman taimako da za a zagaya kafin amsa tambayoyi, da haka masu duba zagaya sai su zagaya. Allah madaukakin sarki ya ba da taimakon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.